Ku zaɓin ku.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna labarin ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Ashe Kai Ne Mijina. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa: Ke Hulwati, kina da hankali kuwa? Kin san abin da kike faɗa? Da aurenki kina tunanin wani namiji ko? Ta dalla mai harara ta murguɗa baki tace aure kuma? Ai yanzu Hulwa ta mai rabo ce. Haka suka fara musayar magana, sun ma manta da akwai mutane tare da su. Cike da kishi da baƙin cikin rabuwa, kowa na baƙin cikin rabuwa da ɗan uwansa. Har ga Allah Naziya ta so ta zauna da mijinta, amma kuma duk da haka ba za ta iya ba, kuma gaskiya za ta aminta da Dr. Mustapha ba wai don tana son sa ba. Dukansu abin ya ba su dariya. Yayan Nura ya ce shikenan ya isa. Nura ya kalli yayansa cikin ƙwalla ya ce yaya kana jin abin da take cewa ko? Nura ya ma manta da baya wa yayan shi magana. Tausayin ƙaninsa ya kama shi ya ce ka yi haƙuri, ta bari za mu yi magana daga baya. Haka dai zaman ya ƙare bai yi wa Nura daɗi ba, inda ya tafi yana tunanin ina zai ƙara ganin Hulwarsa. Kowa ya watse aka ƙara gaba. Kwanci tashi asarar mai kaya. Yau wata 6 da abubuwan nan suka faru kenan. Nura kuwa ya zautu kamar ba shi ba, ya dawo ustazin dole. Baya magana sosai, abinci ma kaɗan yake ci. Ba wanda yake ganin walwalan shi. Yayi yayi akan Hulwar tayi haƙuri amma ta ƙi haƙura. Yayi kamun ƙafa gun yayanta, sai dai ya ce masa ya je ya neme ta su daidaita, in dai har sun daidaita to za ta koma. Ta kuma canza layi baya iya samun ta. Jin daɗin sa ɗaya ƙin yiwuwar auren ta da Dr. Mustapha shine kawai abin da yasa yake jin daɗi, dan da auren nan ya yiwu da zai iya mutuwa. Naziya tun kan ta ƙara idda yayanta ya samo mata admission a Ɗan Fodiyo ta fara karatunta, amma soyayyar mijinta tana mata yawo a ka. Ta tabbatar da cewa har abada ba za ta taɓa daina son Nuruddin ba, sai dai ta barwa cikinta tunda ba yadda za ta yi. Yau Naziya ta fito daga lectures tare da sabuwar ƙawarta mai hankali da nutsuwa Aisha Aminu, wacce haifaffiyar 'yar Sokoto ce. Yarinyar akwai ilimi kuma tana da nutsuwa da hankali. Suna tafe suna taɗi har suka kawo gurin cin abinci. Sun yi latti ba sakwara, gashi ita suke son ci. Haka dai suka fita wajen makarantar suka siyo a motar Najma. Aka tafi Daddy Smart, a nan suka yada zango, sun yi sa'a kuwa akwai sakwara a gun. Suna ci suna taɗi. A nan Naziya take cewa ta ji ƙamshin turare mai tayar mata da hankali. Yanayinta ya ɗan canza amma ta fuska ba wani gane ta za a ba. Sun ci sun ƙoshi suna ta taɗi sama-sama. Daga haka suka jiyo muryar da ita Naziya ko a bacci take ko mutuwa za ta yi ba za ta taɓa cewa bata gane muryar ba. Muryar Dean ɗinta ta ji yana kiranta, Hulwati. Zumbur ta miƙe cike da mamaki ta kalle shi, ya canza gabaki ɗaya, ya tara suma a fuskar sa, ya kuma mata kyau sosai. Can ta tuna da cin mutuncin da ya mata, ta ɗaura fuska tace malam lafiya ka wani tsaya wa mutane a kai? Najma kin san shi ne ko gurin ki ya zo?
Najma ta kurɓi malt tace, "A'a, ni ban san shi ba." Ta watsa masa kallo da ɗara-ɗaran idanuwanta masu ruɗa shi tace, "To malam, sai anjima ko?" Ya ja ya tsaya yana kallon ikon Allah. Hulwa ce take nuna masa bata san shi ba. Da ta ga ya kafe ta kamar wanda aka dasa shi, yasa ta tsargu tare da cewa, "Najma, muje." Suna kan hanya Najma tana driving tace, "Wai waye wancan mutumin ɗazun?" "Nima ban san shi ba," ta bata amsa a tsanake. Najma ta murmusa, dama akwai wayo Najma, ko hanjin mutum tana gani. "Amma acting ɗinki yana bayar da ke Naziya. Alamu sun nuna kun san juna kuma kun yi kewar juna kuma kuna son juna. Kuma dai daga baya sai kamar kun tsani juna kuma." Bata ƙarasa ba Naziya tace, "It's okay psychologist. Ke haka kike kullum da fassara abubuwa. Ni ban taɓa ganin shi ba sai yau." Najma ta ƙara murmusawa tace, "Naziya kenan. Gaya min mana." Duk maganar da Najma take bata kalli Naziya ba, tuƙinta take hankali kwance. Amma Hajiya Naziya ta haɗa zufa don ta ruɗe, ta san Najma smart girl ce. Amma bata yi zaton zata gane haka da sauri ba, sai ta basar da magana. "Kai, yau fa za mu shiga hannun Dr. Shu'aib, kin san ba muyi assignment ɗinsa ba." Najma ta gano ta sai ta share ta, ita ma murmushi kawai tayi tace, "Eh, yanzu muje muyi kafin mu shiga lectures ɗin da za a yi." A haka suka isa makaranta. Naziya duk ta ruɗe saboda ganin Dean, tsohon abin da ya mata ya dawo mata sabo. Bata samu damar yin bacci ba a wannan ranar, tunani kawai take yi. Nura kuwa bin su yayi a hankali har ya ga inda za su shiga. Tun daga ranar ɗan Fodiyo ya zama masa tamkar gida har sai da ya gano department ɗin su Hulwarsa. Ranar Naziya ta fito daga shago ta siyo musu malt. Najma na hall tana jiranta, sai kawai tayi kicibis da Nura. Tsoro ya cika ta. "Haba Hulwa, meye duniya? Kar ki manta Dean ɗinki ne fa, masoyinki kuma mijinki." Ta katse shi da hannu tace, "That was then, when ladies were girls. Yanzu na fi ƙarfin ka, so please find your way and leave me alone." Bata jira amsar shi ba ta ƙara gaba abinta. Malt ɗin da bata sha ba kenan, zuciyanta tana ƙuna, amma ta ji daɗin maganganun da ta danna masa, ko ba banza ta san ya ji haushi. Najma ta kasa gane kan Naziya. Ƙarshe Naziya ta sa kuka, da ƙyar Najma ta rarrashe ta. Bayan ta yi shiru ne take tambayanta abin da ya faru. A nan Naziya ta ba wa Najma labarin komai, abin da ya faru da kuma mugun aika-aikan da suka aikata. Najma ta murmusa ta ce, "I know that. Na fahimci akwai wani abu tsakaninki da wannan guy ɗin, amma kika ce babu. Na barki ne don na ga kamar ba kya son magana. Amma meye aibi tunda yayi regretting? Ku daidaita kanku kawai, tunda kina son sa shima kuma yana son ki. Ba wanda ya wuce yayi wannan mistake ɗin. Kawai kiyi haƙuri ku maida auren ku. Ashe kin taɓa aure ban sani ba? Shiyasa idan ana zancen aure kike haɗa fuska kina nuna ke baki san komai ba, you don't know everything. Kai Naziya, amma kin burge ni, you are so smart more than me wallahi, dan da ni ce da sai an kusa ganewa." Haka Najma tayi ta rarrashin ta tana bata haƙuri har ta ɗan saki.
Jama'a, a nan za mu dakata.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, ba batun kunya. Ki mun murmushi.
Shinkin nan don Allah karki yo boya.